Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Hakika mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 29 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, cikin baka 29 ga watan uku shekara ta 2025, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu har kullum dai ba dare ba rana. To da farko dai kamar kullum bisa alkawari, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukaki mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara da miƙa saƙon jinjinarsa, gaisuwarsa tare da yabo ga jagora Janar Darme Abdurrahman Tchiani tare da mambobin cikin gwamnatin CNSP. Duk dai a cikin wannan shafi ma dai na jinjina, Muhammad Ataka zai shiga zauren taro na Mahatma Gandhi wanda aka gudanar da gagarumin taro na musamman a ranar Larabar da ta gabata, inda aka aza wa shugaban ƙasar galabar ban girma, wato aka ɗaga darajarsa daga Birgediya Janar zuwa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, mukami mafi ƙololuwa da kuma daraja. Haka zalika ba iya nan ba, sai da aka tabbatar an rantsar da shi a matsayin shugaban jamhuriya. Tabbas masu sauraro, wannan shine shafi guda mai matuƙar ƙayatarwa wanda Muhammad Ataka ya shiryo muku shi tare da sautin muryar shugaban ƙasar da kuma sharhi tare da bayani wanda Muhammad Ataka ya yi bisa wannan jawaban da kuma wannan rana ta tarihi a jamhuriyar Nijar. Duk dai a cikin filin mu lura mu gane tare da ƙoƙarinsa na ganin an lura kuma an gane. To Allah ya sa za mu gane ɗin. A shafi na biyu, duk dai albarkacin wannan bikin da aka yi a ranar Laraba da ta gabata a birnin Yamai ɗin, Muhammad Ataka ya samu damar tuntuɓar Dr. Malam Hassan Kadiri, ɗan gwagwarmayan nan wanda kowa ya san shi a cikin kafafen yanar gizo, wanda yake nuna goyon bayansa ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP tun daga juyin mulki har kawo yau ɗin nan dai da muke ciki, cike yake da mai da martani ga duk wanda ya taɓa wannan gwamnati. To a yau da muna tare da shi a cikin filin mu lura mu gane, inda Muhammad Ataka ya masa tambayoyi, kuma za ku ji waye Malam Hassan ta bakin Muhammad Ataka kafin sanya muku tattaunawar tasu tare da amsar tambayoyin da Muhammad Ataka ya azawa Dr. Malam Hassan ɗin. Sai ku gyara zama domin jin yadda ta kasance tsakanin taurarin 'yan gwagwarmaya guda biyu a cikin filin namu na yau. A shafi na uku wanda shine na ƙarshe, shugaban ƙasar Ghana ya kai ziyara Najeriya a ranar Alhamis ɗinnan da ta gabata, inda ya sadu da shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, inda suka tattauna. Muhammad Ataka ya ɗauko wannan ne saboda yana da sharhi da zai yi sakamakon shugaban ƙasar Ghana ya ba wa Tinubu raskwanan abin da ya ji da kunnuwansa kuma ya gani da idanunsa a lokacin da ya kai ziyara a ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakken shirin da muke ɗauke da shi a ranar yau ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah kuma ya datar da mu ya kuma ƙara kare mu da karewarsa, sannan ya mana arziki mai ɗorewa tare da lafiya ingantacciya. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran, na gode ƙwarai. Jama'a barka da warhaka, barka da kishirwa. Allah kuma ya ba da ladan ibada. Na fi da shakka kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci, a ko'ina akan biye da ni sau da kafa domin a ji abin da wannan shirin na mu lura mu gane yake kwashe da shi. Alkawali kaya ne. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda ya bani damar gabatar da wannan shirin a yau ranar Subudu.
Godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda kuma ya nuna mana muhimmiyar rana ta ranar Laraba da ta wuce, inda 'yan jamhuriyar Nijar da kuma 'yan uwa na haɗin gwiwar ƙasashen AES suka bi sau da kafa nan da aka yi bikin nada shugaban ƙasa mai daraja sarkin tafiya General Abdulrahman Tchiani. Daga bakin ranar Laraba, wanda take ma daɗi ta masa daɗi, wanda ba ta ma daɗi Allah ba shi haƙuri. Kuma daga bakin Laraba, abin da muke gaya muku kulliyomin idan muka fito a bisa yaren gizo muna magana, mutane da dama sukan ce baɓatu ne muke, baɓatu ne muke. Wannan mulkin ba mulki ba ne wanda ke neman tafiyar ci gaban ƙasar Nijar. To, a ranar Laraba dai, abin da ya wakana a ɗakin shawara Mahatma Gandhi, kowa ya gansa kafin in kai a can. Mon General d'Armée, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya kawo haɗin kai, haɗin hankali tsakaninka da abokan aikinka 15, kai ne na 16. Allah Ubangiji ya baka ƙarfin nauyi, sabke nauyin da 'yan ƙasa suka azama. 'Yan ƙasa miliyan 26 suka ce sun yarda da kai. Wani mai ƙaramar murya, wani wanda ke iya wani abu, sai dai Allah ba su haƙuri. Ba abin da kuma za a yi, kamar yadda saba faɗi, sai abin da ya fito wurin rabani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ban taba ganin shugaban ƙasa ba a jamhuriyar Nijar. Na ga 'yan farar fula, na yi aiki da su, na yi aiki da shugabanni sojoji. Ban taba ganin shugaban ƙasa bawan Allah irin wannan wanda ke da goyon bayan malamai. Yau billahi lazi duk wanda malamai suka kama ma, suka kama suka bi bayan shi, saboda sun ga hanyar da yake bi, abin da yake bi shine addinin mu yace ayi, shine ya kamata a yi ma ƙasar mu, ƙasar musulmi. Wannan bawan Allah ba abin da ba a faɗi bisa kansa. Su ake faɗin haka? To ai ba sa gida, suna ƙauye. Amma kuma a kulliyomin nake ce muku akwai munafukai waɗanda ke nesa an san su, ai Tchiani ma ya faɗi. To ai waɗanda suke nan cikin gida, idan kuna tuni kuka bibiya kuka koma bisa duk comment cikin da ne a cikin bidiyon da nake sawa, kowace rana idan na yi shiri nake ce muku muna da munafukai a cikin gida. Kuna ɗaukar taksi wani lokaci tare da su, wani lokaci suna kasuwa tare da ku, suna masallaci suna sallah tare da ku, alhali suna ɗaukar sirrin ƙasar nan suna fita da shi. An yi haka har wani wata ya ce mini, wai kai wane ne kai, kana da shaida haka? Ba na da shaida, amma biri yayi kama da mutum. Amma kuma na gode ma General d'Armée Abdurrahman Tchiani wanda da yi magana a shekaran jiya, billahi lillahi na tashi na yi tsaye na ce Allah na gode ma shugaban ƙasa ya fi da ni kumya. Abinda nake ta faɗi kulliyomin ya zo ya faɗe shi, wannan kuma ya tabbata, ya tabbata. Allah Ubangiji ya tsare kama General. Kuma ba abin da za a yi, 'yan Niger suna bayanka dare da rana. Kuma munafukan Niger, in sha ma Allahu ba abin da za a yi, kunya za su yi.
Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu, amma mun kuma karnanmu ba kuya kuyu ne ba, kun san kuikuyu ko? To ko ba su komi, suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojawanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su, amma kan su kama zaki sai 'yan ƙasa duka Sun zan zakoki ba kuraye ba.
Wannan shine zai sa indira a ɗakin taro Muhammad Gandi wanda aka yi a ranar Laraba a birnin Yamai. Al'ummar Nijar waɗanda suka yi kwanaki suna tattaunawa suka kawo ƙarshen zaman taron, aka meka ma shugaban ƙasa ababen da suka tsaida a cikin kundin, su ne aka sake kira ranar Laraba suka taru domin a ran nan shi shugaban ƙasa ya fara tafiyar da aikinsa. Kun saurare ne a ranar Larabakin a cikin filin Tokashi, kun ji abin da na faɗi bisa kan wannan. Yanzu na yi farin ciki fiye da yadda kuke tsammani. Kuna saurare a lokacin da nake cewa kullum, mon general, na farko dai kai Allah ya yi ka ba ƙaramin soji ba. Eh, Allah ya yi ka baka da tsayin Muhammad Ataka ko kaɗan. Ko kaɗan. To, in gane ka cikin ƙaramin Mercedes, ba na son haka, an yi so ɗaya so biyu. Amma, masha Allahu, ranar Laraba ina kallon talabijin, na ga shugaban ƙasa ya fi sabko cikin babban balasta Toyota bakakirin, sai da na ji murna, sai da na ji daɗi, na ce haka nake so in ga shugaban ƙasa ta ya sabko daga cikin wannan motar ya shiga a cikin ɗakin zaman taron. Wannan abin da zan faɗi wanda na gani ne zan yi comment bisa kanshi, saboda ku duka kun yi kallon talabijin. In na ce ma zan yi wani abu, watakila ƙarya zan yi, amma akwai ababen da ya kamata in komo bisa kansu wanda a gani na ya cancanta a gaya ma 'yan ƙasa. Na farko dai kun gani da ya zamana ya sa hannu bisa kan shi wannan ita wannan charte de refondation, shine wannan kundin da ya ba sa cikakken mulki wanda kuma zai tafiyar da al'amuran ci gaban ƙasa, kuma wanda ya naɗa shi ya ba shi ƙarfin zama yanzu shugaban jamhuriya, président de la République. Ya sa hannu bisa kan wannan kundin. Bayan wannan akwai kudirin farko wanda ya sa hannu bisa kansa a matsayinsa na président de la République. Ai kun ji da aka karanta, aka ce le président de la République a signé un décret. Décret kin da ya sa hannu bisa kansa shine na ƙara galaba ga wani sojin jamhuriyar Niger wanda ake ce ma Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. An ƙara masa galaba ta zama Général d'Armée. Shine kudirin farko wanda ya sa hannu bisa kansa saboda 'yan ƙasa suka naɗa sa. Abin mamaki ne jama'a, 'yan ƙasa su tashi su baka galaba, wannan shine akai. Na biyu, ai kun ji da aka faɗi ɗakin taron kamar ya watse. Shugaban jamhuriya, président de la République, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya sa hannu bisa kan kudiri na rushe duk jam'iyyun siyasa a jamhuriyar Niger. Masha Allah. Wannan kuma waton fata ce da 'yan Niger suka yi ba yau ba. An roshe, muna ji kwanakin nan duk da an roshe, wakilan kafofin labaran ƙasashen waje suna tambayar wasu mutane tsofaffin mambobin jam'iyyun siyasa masu cewa eh to ai ba laifi ba ne, ai jam'iyyu aka roshe ba mu aka roshe ba, kuma komi take zama wata rana za mu komo, wata rana za a maido siyasa. Ka ji kwa kai, na ji wani ba yana faɗi, ya ce shi ina ji Kasim ne kuwa, shi dai wani ɗan siyasa ne, ya ce in ma shekara 10 nawa ne Tchiani ya yi, wata rana dai 'yan siyasa sun zo, siyasa ce za a koma. Kenan abin ta musu zahi, kuma za su komo su yi irin makircin da suka saba. To amma sun manta da abu ɗaya, 'yan Nijar na yau ba 'yan Nijar ba ne na da da aka sani. Kuma jam'iyyun siyasa muna fatar yanda shi wannan kundin tsarin ya ce kada a wuce biyu uku ya isa dan Allah. Nan Amurka da nake magana jam'iyya guda biyu kawai ke akwai, biyu kawai. Mu tashi muna da jam'iyya 160 70 a cikin ƙasa. Wannan wani amfani ne za ka banda handama da wasoso da za a yi.
Akwai wani kudiri wanda na ji mutane da dama sun yi shiru ba sa magana bisa kai, yana da muhimmanci fa. Aka ce shugaban ƙasa sa hannu bisa kan wani kudiri wanda nan gaba idan muna so mu kawo, ana so a kawo sojojin ƙasashen waje a Niger kamar Turawa. Kudiri ne aka sa saboda ya kamata mu yi gardafu ake cewa. Ba a yarda da kamfanin soji ko guda a jamhuriyar Niger. Duk abin da za a yi a Niger sai an yi walawala, sai an yi walawala, shine ake cewa referendum. Kenan ba a girka soji ko ɗaya a Niger sai 'yan Niger sun yi referendum. Kun yarda? Eh, ba mu yarda ba. Shi dai ne ake wannan, kuma shi ake so. A lokacin da aka kama mana sojojin Faransa daga Burkina da suka tafi daga Burkina Mali aka koro su. Ai kun ji rashin ko yadda aka yi a majalisar dokokin ƙasar nan tamu. Dipitoci na adawa sun yi magana. Ina tuni a lokacin sun ce ba su yarda ba. Nasaru sun ratso ƙasar mu har sun kashe mana mutane a ƙasar Tera. Aka zo wai assembly ta ba da izini. A c'est la représentation du peuple. Yau represent su wane ne? Su wane ne? Jami'in abin ga jami'in masu iko ne ko? Aka jefa ƙuri'a suka ce a shikenan, aka ba Faransa. Faransa an baki izini, zo ki zamna ki abin da ke ga dama. To ta kare. Ta kare, babu wani jan baturin soji da zai zo a Niger sai an yi abin da ake cema referendum. Sai kaf 'yan ƙasa sun fito miliyan 26 su ce suna so ko ba sa so. Wannan shi ne kudirin da nace zan yi comment bisa kansa. Na ji kun shiru, amma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda hankalinmu ya kwanta. Wannan kudirin kamar ya kwantar mana da hankali, babu zancen wani sojin ƙasashen Turai a Nijar, ya kare har abadan abada. Saboda ni ban ga ɗan Nijar ba a yau wanda zai ce na yarda da Allah a kawo mini 'yan sojojin Faransa, na yarda a kawo mini sojojin wata kaza. Ban gani ba, babu. Shugaban ƙasa ya yi jawabi, ni mamaki ma na yi. Ashe mon général ya iya fullanci. Billahi lazi ne ina ta kallonsa, ina kallonsa. Wai ni mamaki nake. Shugaban ƙasa ya Faransanci, ya yi Zabarmanci, ya yi Hausa, ya yi Fullanci. Masha Allah. Allah tsare ka mon général, Allah tsare ka. Ya fito yi wannan jawabi a harshe guda huɗu. Kuma jawabin muhimmin jawabi wanda in dai kai kana ƙaunar ƙasar ga, kana ƙaunar mutumin ga, zaka ce Allah, Allah mun gode ma da ka kama wannan bawan Allah. Ai ya faɗi. Ana cewa zancen ƙasa ne, labusan ne. Wani kuma abin daga cikin baki ne. Sai a faɗi da rana, daddare kuma ba a tuna da ƙasa. Haka shugaba Abdurrahman Tchiani yake faɗi.
Abinda na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan, amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun yi tada ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasar mu Niger ita a saman komi, rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasarmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe, ku ne abba ku sani ba.
Kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya maganar mu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu kurde na société civile. Ba su karewa waɗanda sun ka amshi kuɗi sun kashe sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa.
Yau ai abin da muke faɗi ne kulliyomin mutane suna tsammani duk abin da suke yi ba a ganin su. Jama'a, mu lura mu gane. Ku yi la'akari da wani abu cewar wannan mulkin da muke ciki, ƙasar Faransa ma ta yi mamaki. Ƙasar Faransa ta yi mamaki ta kakane jamhuriyar Nijar take shiga cikin sirrin ƙasar Faransa. So nawa shugaba Abdurrahman Tchiani ya fito yana gaya muku ababe da suka shafi rayuwar ƙasar Faransa? Sirrin ƙasar Faransa hannunmu yake. Kenan su wa'annan 'yan uwan namu da ke wannan abu, yanda ya faɗi shugaban ƙasa, ana kallon ku kar, amma ƙasar musulmi ce, kuma Allah ya ba mu shugaban ƙasa musulmi. Amma wata rana wannan abin ƙariya zai yi, saboda ƙiri-ƙiri kawai, saboda ka aje a bata ma wasu iyali rai, a yi shiru. Abu ɗaya, mutum ɗaya zo ya bata mana rayuwar ƙasar mu, saboda kawai ɗan abin da za a bashi, ya je ya sai da ƙasar shi, ya walakantar da ƙasar shi, ya ba da sirrin ƙasar shi, yana fatar bala'i ya fada ma ƙasar shi. To wannan ba abin yi ba ne, amma za a kawo ƙarshensa, saboda ni General d'Armée da na gani a shekaran jiya, billahi lazi ya bani tsoro, na da shakka za ku ji abin da za a yi nan gaba. Babu wani zancen wasa, kowa ya tashi tsaye ya dunkufa ga aiki, a ci gaba da aiki a ƙasar nan ta mu, kuma kama ma wannan bayan Allah. Sojoji gare mu, sojoji gare mu masu aiki dare da rana, waɗanda suke fitowa bisa yaren gizo, yadda shugaban ƙasa ya faɗi, suna cewa sojojin mu ba su kaza ba, su kaza ba. Kuna can kuna zamne. Shugaban ƙasa ai ya faɗi a cikin, ya ce wasu daga cikin su ƙauyen garin su ma ba su san ina ne ƙauyen garin su ba. Baka san ƙauyen garin ku ba, kana can kana cikin daɗi, kana cin makaroni, salati da menene, kana nan hankali kwance, ka ce sojoji ba su kaza ba, su kaza ba, alhali kai kana nan, kuma su ne ke tsare lafiyar 'yan uwanka da ka baro a nan.
Barkewa za ta yi wani sakamako sai Allah. Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Ɗazu na gai na ce gyado sai shi ne ya ce in ka ga mutum ya mari aljini, aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta hankalin shi kwance bayan matar shi, to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali. Shi ya ce akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun ka san mun mare su dubaye. CNSP ba ku taba gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba, mu ce a mun mari aljannu dubaye da dubaye, mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, dami baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne. Fitina wagga Tun da ta fara, sojan Nijar nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba? Kusan da sojayenmu masu son ƙasarmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Nijar. Wannan bai ishe ku darasi ba?
Babban malatin da ke gare mu 'yan Nijar shine mu fidda wani abu na son rai da kuma aiki da zuciya. Shine wani bi kana bin zuciyarka, alhali ga gaskiya, ka san inda gaskiya take, baka binta. Shugaban ƙasa ya fito pripalo inda ya kira 'yan ƙasa mu sake tabi'a, saboda wannan ƙasar idan muka yi wasa muka yi wasa muka barta ta koma gidan jiya, ta lalace, ta lalace. Kuma kowa ya san daga ina muke, daga ina muka fito. Ashe ku a yau ya kamata mu tashi mu dafa ma gwamnatin nan, saboda kad mu koma inda muka fito. Allah Ubangiji kad ka nuna mana ranar da Nijar ta koma hannun wannan makirtattu wanda suka kai ta inda take sai ranar 26 ga watan Julai shekara ta 2023, a ranar da CNSP kalkashin jagorancin Cani suka kwato wannan baiwa Allah ƙasa.
Mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu, ina mun ka tafi? Kullum gidan jiya gonawa. To ya kamata mu yi mu kanmu hankali. Gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu. Amma mu kuma karnan mu ba kuya kuyu ne ba, kun san kuikuyu ko? To ko ba su komi, suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojan mu Nijar zaki ma ba su bari kama za su yi, amma kan su kama zaki sai 'yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba. Mu ceci ƙasarmu Nijar da ya kamata mu ceta. Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciyar hankali. Mu bar fitowa muna babatu babatu, bai gyara komi sai abin da ya bata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankalinmu.
Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad ta kake magana. Kun ji dai jawabin shugaban ƙasa. Wannan jawabin na dawo bisa kansa ne saboda kawai mutane a lura a gane. Muhimmin jawabi ne, kuma ya zama wajibi gare mu, mu da ke bisa kan kafofi daban-daban, mu ƙara tuna ma mutane abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Wa'azi ne yi a ran nan, wanda kuma ya kamata mu saurare shi, mu yi amfani. Zan dawo bisa kan sha saboda a wancan gefe Dr. Hassan Kadiri na jira na. Amma kafin nan, wato makaɗa na sojoji na Nijar suna ke cewa Fanfare National sun yi ma shugaban ƙasa 'yar ƙaramar waƙa kaɗi. Wannan kuma waƙa ce da 'yan Maraɗi, jihar Maraɗi suka yi a festival na shekara ta 1981, kuma Umar Hadari shi ya rubuta wannan, inda 'yan mata suke waƙa suke cewa ga musulmi ya zama dushal. A shekarar nan ina tune muna ja in ja tsakaninmu da ƙasar Libya, sai ni kunce ne ke milki.
Wannan ranar ta Laraba, na gani idan na yi wannan shirin a yau ban tuntubi ba ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan gwagwarmaya masu goyon bayan wannan tafiyar da muke ciki, ita ce tafiya ta CNSP, da kuma goyon baya ga bawan Allah General Darme Abdurrahman Tchiani. Na gani idan ban tuntubi ɗaya daga cikin wannan magoya bayan ba, aiki na bai cika ba. Sabilin haka ne na ɗauki wayata na tuntubi Dr. Hassan Kadiri. Wannan sunan ku da kuke bisa kan yaren gizo kun san ba baƙonku ba ne. Hassan Kadiri doktor ne. Don kusan da sani wai doktor ba sai kayi jami'ar Abdulmumin ta Yamai ba, kayi wani digiri na Faransanci, a'a. Doktor ne cikakke wanda ya sabke Kur'ani ta fannin doktor. Ina shi in aka ce doktor zan ce kuma ya ƙare, in ya kama kanka ya maka addu'a ya maka bismillah, ciwon kai sai ya tafi. Shi ne wannan doktor na addini Hassan Kadiri. Kowa yana jinsa, yana magana bisa yaran gizo kullu kuma abin da ya burge ni bisa kan Hassan Kadiri shine Hassan Kadiri baya kwana da magana. Idan ka fito kace zaka taka ma CNSP ko shugaban ƙasa, to billahi lazi ko mun tsakar dare ko mun dare zaka ji Dr. Hassan Kadiri ya fito a bisa yaran gizo ya mai da martani. Kuma martanin da yake maida, yana maida ne, idan ya maida kuma sai ya jawo maka ayoyin Qur'ani. To ko kai wane ne jahili, za ka yi hankali idan Hassan Kadiri yana magana, saboda ya san abin da yake faɗi. Kuma na fi da shakka ba abin da ya sa shi goyon bayan wannan mulkin sai abin da ya gani da idansa, saboda doktor ne. Mutumin da aka ce doktor ne yana da ilimi, baya tashi safiya ɗaya kawai ya ce ni zan goya ma mulki baya, zan goya ma Cani baya kawai saboda Cani ya burge ni, saboda Cani ya yi juyin mulki. A'a, doktor ne. Abin da ya sa kusu wuta ya fi wuta zafi, abin da ya sa kaga doktor irin wannan malamai, doktor na malamai suka fito suna magana kamar Hassan Kadiri, to tafiya ce mai haske a gaba. A shekarar da na fara ganin shi, ina tune ya fito ya ba da tsokaki ƙwarai bisa wata hutuba da aka yi a Yamai. Sai na zamana na ce kai, ga wani malami ya ga wata error da aka yi. To mu jahilai ne ta fannin Qur'ani, wannan ababen ba mu gane su. Daga wannan ranar ce na lura na gani na san kowane ne Dr. Hassan Kadiri. A lokacin nan kuma na ci gaba da bibiyarsa, ina biye da shi sau da kafa. Wallahi yana mai da murtali. Ko kai wane ne, Hassan Kadiri zai fito ya gaya ma gaskiya. Kuma in ya gaya ma gaskiya sai ya fito hujjoji, ya hudo ayoyi ya faɗi. To irin wannan mutanen kun san ni kullu cikin shiri nakan ɗauko wani malami in sa, saboda ina kamar harkan malamai har ba kaɗan ba. Dr. Hassan Kadiri na mashi tambayoyi har guda uku. Har guda uku bisa kan watan jawabin da shugaban ƙasa ya yi cewar akwai mutane masu juya maganarsa ta shugaban ƙasa, akwai munafukai na ƙasa, kuma menene ya kamata mu kama ma ƙasar nan tamu. Sai in koma gefe guda in barku da Dr. Hassan, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Muhammad Ataka, ina godiya da ka yi mini wa'annan tambayoyi guda uku. Kuma alhamdulillah za mu yi bayanin abin da ya sauƙaƙa. To na farko dai, dangane da abin da ka yi tambaya na mai girma shugaban ƙasa General Darme President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, ranar da aka ainihin wato muka masa kambu na jagorancin ƙasar Nijar tsawon shekara 5, ya yi bayani akan munafukai waɗanda suke nan a cikin Nijar suna hita waje suna amsuwa kuɗaɗe. Ya yi bayanin cewa lalle da za su yi niyya da ba za su dawo ba, wannan haka nan ne. Kuma abin da nake so al'umma mutane su gane, wato su munafukai wannan halin su ne. Yana daga cikin abun da ya ci gaba da cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa, shi su ne munafukai. Munafukai sun yi kowa cutar da ɗan adam, saboda su za ka gane su suna laƙe tare da kai, za su ce naka na, za su iya nuna maka masu iya mutuwa kanka.
Amma ina, ƙarya ne suke yi. Allah kawai ya san su munafukai ne, sai dai waɗanda Allah ya nuna ma da hujjoji bayyanannu cewa wane ho munafuki ne, ba mutumin gaskiya na ba. Da haka kaga na Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani yake cewa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Har Allah ma suke ce masu yin raida da Allah, su raida da ina alkiyama, amma ƙarya na kun ba mu'minai na ba. Allah kan shi innal munafiqina yukhadi'una Allah, har Allah yaudar shi suke yi. Shi yasa Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle su munafikai su ne shimfiɗa ta ƙasa ta wutar jahannama, walan tajid lahum nasira. Ka duba kaga irin yadda Abdullahi bin Ubay ya cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya nuna ma duniya cewa a ƙyale su, Allah ya ishe su, kuma suna cikin walakanci da ƙasƙanci. Wallahi Muhammad Ataka, ina daga cikin mutanen da ni na fahimci cewa wa'annan munafukai da wa'anda ke gina ma ƙasar Nijar ramu da wa'anda ke mummunar fata ga ƙasar Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna cikin ƙasƙanci na rayuwa. Abinda za ku yi matsayin mu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar da gwagwarmaya shine mu ci gaba da yin addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana shugabannin mu, tunda dama su mun san ba musulmi ne ba, ba cikakkun musulmi ne ba, kuma ba kishin ƙasa suke yi ba, kuma ba son suka yi ƙasa ta ci gaba ba. To tunda Allah ya sa an fahimce su, a bar su da Allah, Allah ya ishe su.
Masha Allah, Doctor. Eh, lalle haka ne. To akwai wata tambaya ta biyu, Doctor, da nan maka. Ka san ya faɗi. Kuma abin da ya sa a ranar da ya wannan magana, Doctor, abin da ya sa na ɗauko na ce bari in kire kan tambaye ka. Magana ce fa yayi fa kawai hotowa sai aka tashi aka juya ta, aka yi ta juya ta, ana ta juyawa, ana neman laifi inda ba laifi. To shi ne na ce tambaye ka. Eh, bisa kan wannan abin da mutane su tashi kawai ba giyar ba su juya maganar shugaban kasa, tunda shi da kanshi ai kashi doktor ya faɗi a lokacin da ya jawabinsa.
Sa'an nan tambayar ka ta bi, Muhammad Ataka, game da maganar shugaban ƙasa da yake cewa masu juye musu magana da wa, wannan sifofi ne na munafunci. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, haka Allah ce munafukai suna juya magana daga matsayarta. Ga abin da an ka ce, amma su ga abin da za su zakkuwa su ce, ta yanda za su saro wa wuyan duk mutumin da bai da dogon tunani da fahimta ta gane gaskiya al'amari. Shi yasa nace maka sun yi kowa wahal da mutane su munafukai. Dama wannan na juya halshi, shugaban kasa shi ce kaza, sa'an nan su zaka su ce kaza, ko wani mamba daga cikin gwamnati shi ce kaza, sai su zaka su juya magana. Wannan siffa ne tsantsa na munafunci da yahudanci. Awo, siffa ne tsantsa wanda addinin musulunci ya karanta shemu na mutum da dukkan ga yana da watan siffa, tabbaci hakikan siffa ce ta munafunci da yahudanci. Wannan shi na.
To yanzu doktor, menene mu ya kamata mu yi a matsayin mu na musulmi? Tunda dai a yau fa ba zancen kuma sha da baya. Mun ba shugaban ƙasa wuka, mun ba shi nama ya jagoranci ƙasar mu. Eh, wakilan jamhuriyar Nijar ne suka taru suka ba sa wuka, suka ba shi wuka, suka ba shi nama. Ya ka gani, malam?
Tambayar ka ta uku, Muhammad Ataka, game da abin da ya kamata matsayin mu musulmi mu yi shine mu yi imani da Allah, mu rungumi ci gaba wanda Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana, shine na wannan jagoranci wanda abun alfahari. Muhammad Ataka, in na yawo a cikin social media ni a ganin mutanen da kwata-kwata ma ba 'yan Nijar na ba, su san ko ina Nijar take ba, amma wallahi suna alfahari da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Saboda haka in har wani wanda a can ƙasar waje, wanda ba ɗan Nijar ba, wanda bai ci arzikin ƙasar Nijar, wanda babu cibiya ta a cikin Nijar, ya yi alfahari da ƙasar Nijar, ya yi alfahari da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, irin namijin ƙoƙari da jajircewa akan muzurai da tattale ido da hurjin musa da turawan mulkin mallaka suka yi masa, saboda sun rasa abin da suke ɗiba a ƙasar Nijar, su sun yabe shi. Wa'yanci wa'yanda ba 'yan Nijar ba, wallahi mu ne muka fi cancanta mu yabe sa, mu yi masa addu'a ba da fata alkhairi na Allah ya taimake mu ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Na gode, Doktor. Allah saka da alheri. Kana cikin harkoki amma kuma na tuntube ka, ka bani amsa. Allah saka da alheri. Allah sa kuma an ɗauki waton galgadin da aka ba da. Zan rufe shirin, jama'a, mu lura mu gane.
A bisa kan ziyara da shugaban ƙasar Ghana ya kai a ranar Alhamis da ta wuce a can Najeriya. Waton ya je ya sadu da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, kun san shi ne shugaban ECOWAS a yanzu. To, jama'a mu lura mu gane. A lokacin da shugaban ƙasar Ghana ya ziyara ƙasashen nan guda uku, wasu mutane sukan ce ai bai zo ba, ba ECOWAS ta aiko shi ba. Ziyara ce kawai ya zo saboda ya sadu da ƙasashen AES. A'a. To, kamar dai manzo ne an ba shi mission ya zo ƙasashen nan ya tuntube mu. Amma da ya zo a cikin ƙasashen nan guda uku, abin da ya ji a kunnensa da kuma alamar da ya gani ita ce ya je ya shaida ma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Ya ce ma Tinubu, ba ga wani abin da zai sa mutanen nan su komo ba. Wallahi abin ya kai inda ya kai Tinubu, sai dai Allah ya baka haƙuri. Abu ɗaya ne, wannan mutanen mu yi ƙoƙari mu ci gaba da hulɗa da su. Shi kuma Tinubun shi ma ya fito. Wannan shi ne hoton farko wanda na ga Tinubu ya ce to ai shikenan, maganan ma da ke take yin ta. Ya ce ai to shikenan, tunda haka ne sai mu bi su haka nan dai, sai mu dan mu hulɗa tare da su ƙasashen AES. Haka shugaba Tinubu ya faɗi. Mu ba ma koma baya. Wanda ke fatar ya maida mu cikin wannan ƙungiyar, idan ka zo ka kama da zancen, wallahi za mu bata da kai. Mu yanzu mun shiga wata hanya wadda mu ne muke so duk wanda ke kamar mu ya rabo mu. Amma idan ka rabo mu, sai mun gaya ma hujjoji. Ga hujjojin da ya kamata ka bi, su kaɗai za su sa mu amince da kai a cikin confederation namu. Ba za mu amince da kowa ba. A kwanakin can ai kun ji mun ɗauko zancen Togo da ƙasar Chadi ma. A'a, wannan mutanen ba su shirya ba. Wannan mutanen ban ga alama za su shigo mu ba, saboda ba sa ababe wanda za su sa mu amince da su. Saboda mu duk wanda ke hulɗa da Turawa Faransa, kana da su a ƙasar ka, kana hulɗa da su, kana komai da su, kana zuwa ƙasar su, ba za mu yarda da kai ba ka shigo a cikin wannan. Sai ka yi fa abin da ya kamata ka yi wanda muka yi, sai ka cire kanka sam da hulɗa da wannan mutanen. Jama'a mu lura mu gane. A yau shirin mun tsaida shi ne bisa kan kawai muhimmiyar rana ta Laraba da aka yi wannan biki a Yamai. Allah ya sa kuma an gane. Mu ci gaba da kawo goyon baya ga wannan mulkin namu. Allah Ubangiji ka tsare mana shugaban ƙasar mu. Allah ka fidda mu kumya. Allah ka kumyatar da makiyan Nijar. Allah kuma ka ba sojojin ƙasar mu ƙarfin yin aiki. Waɗanda suke gallaza mana, Allah Ubangiji ka tona sirrinsu, ka kawo mana ƙarshen su. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan ke cewa wassalam. Sai ranar Laraba ku tarbe ni a cikin filin Tokashi.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.